Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar, barkanmu da warhaka, da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Muna yi ma kowa fatan alkhairi a duka inda kuke a faɗin duniya. A jiya ne 28 ga watan Juyin da muke ciki, shekarar 2025, aka yi zama na farko ga majalisar Conseil Consultatif de la Refondation kin ƙasarmu Nijar. Wato wannan majalisa an buɗe wannan zaman taro inda mai girma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarta tare da ministan cikin gida da kuma manya-manyan baƙi da suka hoto daga ƙasashen waje, daga ƙasar Ghana da ƙasar Chadi da kuma ƙasashenmu na Confederation kin AES, Mali da Burkina Faso. Wannan taro an buɗe shi ne domin majalisar shawara ta ƙasa za ta fara aiki domin huddo hanyoyi da ayyukan da ya kamata a ce majalisar ceton ƙasa ta CNSP ta gabatar. Wannan majalisa ita ce majalisar da za ta taimaka wa shugaban ƙasa mai girma Janar Abdurrahman Tchiani wajen yin ayyuka, wajen ba da dukkan wani saƙo da zai fito daga hannun talakawa da dukkan matakan da za a ɗauka wa'anda za su hudda ƙasar Nijar, su hudda ta su kai ta mataki na gaba. Kamar yadda mai girma Prime Minister yake magana cewa a halin yanzu ƙasar Nijar ta riga ta ɗauki hanya, babu abin da zai maida ta baya insha Allahu, Allah ya so ya yarda. To wannan ita ce tsayayyar maganar da kowane ɗan Nijar ya kamata ya sa ga kai. Da kowane ɗan Nijar ya kamata ya san cewa a yanzu ne aikin ake, kuma yanzu ne tafiyar take, yanzu ne kuma aka fara aikin. Wannan majalisa za ta yi ayyuka kusan guda shidda daga kowane ɓangare na ƙasa. Musamman a ɓangaren tsaro, wannan majalisa za ta ba da shawarwari da kuma huddo hanyoyin da suka dace da yanayin al'ummar Nijar domin wajen aiwatar da dokoki da suka dace da al'ummar ƙasa, musamman ma a fannin tsaro. Sannan wannan majalisa har yau jiya za ta ƙara dubawa wajen dangance da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasarmu ta Nijar. Waɗanne hanyoyi ne suka bi a dace, kuma waɗanne hanyoyi ne suka kamata a ce ƙasar Nijar ta yi amfani da su wajen inganta tattalin arziki da kuma hudda gurbin miyagun mutane waɗanda suke kawo zagon ƙasa a fannin tattalin arziki na ƙasa. Domin wannan tahiya sai an ɗauki matakan kauce ma kowane ɓangare. To wannan majalisa yana ɗaya daga cikin abin da za ta duba. Sannan abu na biyu shine yanayin zamantakewar al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya, wannan majalisa za ta duba shi a kai sosai, domin daga kowane ɓangare na ƙasar Nijar ya kamata a ce al'umma sun kasance tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma alƙibla guda ce, magana su guda ce. Wannan majalisar za ta huddo duk matakan da suka dace da al'umma domin a yi amfani da su wajen ciyar da ƙasarmu gaba. Babban aiki na musamman wanda aka samu nasarar shi a cikin wannan majalisa, sarakan gargajiya da suka shigo a cikin wannan majalisa. Domin a baya na faɗi cewa sarakan gargajiya suna ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kusanci da jama'a, sun fi kusanci da talakawa kafin duk a kai ga wata hukuma ta bariki wadda za a kai wa gare ta. Sarakan gargajiya da suka shigo cikin wannan shine babban abin da zai ƙara taimakawa talakawa su isar da saƙonninsu zuwa ga magabata. Su kuma su ɗauki saƙonnin talakawa su faɗe shi a hannun gwamnati, ita kuma gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace da al'umma. Wannan shine babban abu mai matuƙar mahimmanci wanda muna fatan insha Allahun Allah ya so ya yarda za a ci nasara a wannan fannin. Sannan abu na gaba shine wannan majalisa ba lalle ilalle za mu cewa ba dole duk abin da aka riga aka faɗi sai ta yi aiki a kan shi. Zaman majalisar nan ba ko da wane lokaci yake kasancewa ba. Zai kasance ga shekara suna iya yin zama sau biyu.
Zai kasance ga shekara suna iya yin zama sau uku. Kenan wasu matakai idan har aka riga aka gaye su ko kuma aka riga aka ɗauke su, to sai dai a jirayi lokacin da waɗannan matakai za su fara aiki. Kamar yadda lokacin baya mutane suka yi kiran cewa ya kamata a sauya carte d'identité tamu, kuma gwamnati ta karɓi wannan kira har an ba da kwangilar sauya waɗannan ayyuka. Kenan duk wani mataki da gwamnati za ta ɗauka, akwai lokacin da ake kai mishi. Wani matakin yarjejeniya ce aka yi da wata ƙasa, to idan ba su yi ba, kenan shi ne za a iya sauya shi da wata ƙasa a miƙa ma wata ƙasa. To 'yan uwa 'yan Nijar, muna yi muku fatan alkhairi. Sannan wannan majalisa muna kira ga duk shugabannin da aka zaɓa waɗanda suka huto daga kowane ɓangare na ƙasa, shine cewa duk inda suke a faɗin ƙasarmu ta Nijar, komin 240 da ke gare mu, ya kamata su san abin da suke yi kuma su san cewa su zaɓaɓɓu ne masu ɗaukar magana talakawa su kai ta inda ya dace. Kar mutum ya zo ya yi tunanin cewa tunda an ba shi wannan matsayi zai yi abin da ya ga dama. Tunda an ba shi wannan matsayi zai yi yadda yake so. Babu shakka ana iya sauya shi da wanda ya fi dacewa da shi, da wanda zai iya ɗaukar kukan talakawa ya kai shi sama domin a share ma talakawa hawaye. Musamman ma waɗanda suka fito daga birane na ƙauye. Wato kun san cewa mutanen ƙauye suna da matsaltsalu waɗanda suka shafi ingantattun ruwan sha da kuma samun hanyoyin da za su yi zirga-zirga domin sufurinsu ya bunƙasa. A wannan fanni wajibinku ne ku ɗauki matakan da duk suka dace wajen ganin cewa al'ummarmu na ƙauye sun sami ingantacciyar rayuwa wajen samun ruwan sha tsaftatacci daidai da kowane ɗan ƙasa, daidai da kowane yanki a faɗin ƙasarmu ta Nijar. Haka samun hanyoyi zai taimaka mu wajen samun haɓaka tattalin arzikin ƙasar Nijar daga kowane ɓangare. Kenan ya ku 'yan uwa 'yan Nijar, wannan majalisa ku ci gaba da duba matakan da suke bi wajen ganin cewa kowane saƙo na talakawa ya isa ga hannunsu. Su kuma sarakan gargajiya a tuni sun riga sun san matsalolin talakawa, don haka sun san matakan da za su yi ɗauka wajen ganin cewa an kauce ma dukkan faɗawa ga abin da bai dace ba. Allah ya ɗauka.